Kafin dai samun damar jagorantar ragamar Najeriya na tsawon shekaru 8 da ya yi, Shugaba Buhari ya shafa lokuta da dama yana fitowa takarar shugabancin Najeriya, wanda a ƙarshe dai haƙarsa ta kai ga cimma ruwa a shekara ta 2015, wanda ma a lokacin 'yan Najeriya ke cike da burace-burace kan gwamnatin da suke amannar za ta samarwa da talaka da mafita. Gabanin samun nasarar gwamnatin ta dai, Shugaba Buhari ya shayi wa 'yan ƙasar alƙawuran da ya amanar ɗabbakar da su zai ciyar da ƙasar a gaba.
Farko shine zama lafiya, na biyu wadata, na uku mu kashe cin hanci da rashawa.
To ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu a mulkin Shugaba Muhammadu Buhari? Tambayar kenan da na yi wa Yusuf Dingyadi, kakakin shugaban babbar jam'iyyar PDP mai adawa a Najeriya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wanda zai kalle mu a Najeriya, musamman arewa, musamman arewa maso yamma, musamman jihar Sokoto, Kebbi, Zamfara, ya ce muna wata kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Mu ba ma kwalliyar ba, baƙin bala'in da aka samu na gwamnatin Muhammadu Buhari, musamman a yankunan gabashin jihar Sokoto, a kalle mu a ce wata kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Yanzu duk Najeriya ba wata jiha kowace iri ce da ba ta tata matsala kan sha'anin tsaro.
To da haka yanzu kwanaki kalilan gabanin ƙarar wa'adinsa, kinan talakawa guda za su yi ko kuma alhini?
To ni dai wallahi ban ji daɗi ba, domin kuwa a rayuwata tun da na dawo a inda nake ban taɓa jan halbin bindiga sai lokacin gwamnatin Buhari.
Ko da yake wasu na ganin gwamnatin mai ban kwana ta lum'ar da magance ta zai ɗau dogon lokaci. A ganin wani masoyi shugaban, Anas Ɗannayiba, na ganin Buhari ya taka rawar da ta shafe tarihin PDP ke cewa ta taka a shekarun 16 da ta shafe tana mulkin Najeriya.
Na ɗaya dai kaga Najeriya dai kaga yanayin zaɓe ya bi tarihi na zaɓe, saboda yau duk Najeriya duk wanda ya ga da aka yi zaɓe ya san talaka ya samu inci ne, kuma yanayin tsaro wanda ya cimma ya ɗan ƙoƙarta akan wasu abubuwa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, talakan Najeriya sun da cewa shi yana da haƙƙi da arzikin ƙasa, zai tashi ya sa shi duba shi shiga alert na 500,000 na miliyan guda da wani abu. Shi ya nuna cewa ɗan Najeriya na da 'yanci kuma shi na iya samun arzikin da aka kaso da shi na ƙasa.
Don haka a naka ra'ayin dai gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ta taka rawan da tarihi ba zai taɓa manta da ita ba a shekaru 8 da Gabanin bankwana da mulkin Shugaba Buhari, ko a ma'auni masana da masu sharhi ke kallon mulkin shugaban da ya samu soyayyar talakawa da ta kai shi ga nasara?
sun ƙoƙarta.
Farfesa Bello Bada mai sharhi ne akan lamuran yau da kullum.
A hakikani abin da za a tuna shi shine kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Wannan shi ya faru domin ya samu arewacin arewa ta yamma. Wannan satan mutane ba mu da shi mai yawa hakanan ko da ya taho shekara 8 da suka wuce. Amma a halin zai tafi shi bar duk da Katsina kanta shi bar ta cikin wannan sababi. In ka dubi kuma sha'anin tsada ta rayuwa, za a gaya maka cewa ai ba Najeriya kaɗai ba ce, i ba Najeriya kaɗai ba ce. Amma na Najeriya na daban na musamman, domin wanda ya zamanta ya taho a lokacin da tiya mudu na shinkafa gumi a irin Sokoto bai wuce naira 500 zuwa 600 ba. Yau zai bar ƙasa shi bar shi ya kai 500,000 zuwa kuma 2,000 kwano ɗaya. Ya bar ya tafo ya ishe litan mai bata kai naira 100 ba fi sabilillahi. A hali yanzu in ka gata naira 200 gidan mai kana murna ka shiga layi.
Amma irin waɗannan abubuwa, Farfesa, kama ba yanayi bane na tattalin arziki wanda ma ƙasashen duniya suna fama da wannan matsala.
Watan rashin iya tafiyar da mulki ne daga shugabanni, domin ko yanayi ya zo a ko'ina ai, amma za ka dubi rayuwar ba haka take ba. Amma tun sanda ya shigo ya nemi waɗanda ya sani ya aminta da su abokanin shi, daɗa sun iya ko ba su iya ba, aka yi musu ministoci, aka kai su wurare daban-daban, kuma kowane haƙiƙani inda duk an ka kai shi nan zai zauna har wannan satin da za su rabuwa. To kaga an samu matsala.
To amma an ga yayi canje-canje ministoci da dama, wasu ma tun da aka zo gwamnati a karo na biyu ba a tafi da su ba. Kila wannan baya da alaka da kila abin da shafi rashin kwarewa ko kuma aiwatar da abin da ake buƙata, shi yasa kila aka ajiye su tun daga farko.
Wasu sun tafi zuwa takara in ka tuna, amma dai a ce maka musamman akan canje-canje, wannan yana ma'aikatar gidaje shi koma ma'aikatar ayyuka, ko na ma'aikatar ayyuka a ce ma ya koma ma'aikata ta ilimi.
Ko ta kuɗi, wannan ba a same shi ba.
Amma Profesa, wasu na ganin a gwamnatin Buhari ne aka fito da shirarwan da kai tsaye na da alaƙa da talaka, misali shirin na Trader Moni, 'yan Power ga 'yan boko hakan da ire-iren waɗannan shirarwan. Anya gwamnatin Buhari, Profesa, ba za a ce ta taka rawan da ya kamata a ce 'yan Najeriya ya ma kamata a ce sun mata guda ba?
Watan Malam Aminu, ba shi yiwa idan Allah ya sa ruwan sama sun ka sauka, ka zo ɗaya ka yi shuka ga gonanka, kuma ba ka sake dawo ma gonan nan sai lokacin girbi ya yi. Ka zaci cewa in ka koma wannan gona girbi ɗaya za kai kuma ka girbi abin ƙwarai, ba shi yiwa.
Yayin da ya rage 'yan kwanaki shugaban ya adabo da kujerar shugabancin Najeriya, ko da me 'yan Najeriya za su riƙa tunawa da gwamnatin shugaba Buhari mai barin gado? Lokaci ne kaɗai zai samar da wannan amsar. Aminu Alhussein Amanawa, Taskar Bijim, daga Sokoto a Najeriya.